An anshi dola miliyan 150 ko biliyan ne? Biliyan 150. An sa hannu a yarjejeniyar halatta luwaɗi da maɗigo da auren jinsi a Najeriya. A gwamnatance aka yi approving. Ka ji wani abin da ya faɗi? Ya ce an yi approving ɗin ne a gwamnatin Muslim Muslim tickets. Jonathan an kawo abin ya yi watsi da abin. Ya ce ba zai goyi baya ba don ya girmama addinin shi da al'adar shi da ƙasar shi. A zamanin gwamnatin Jonathan ya yi watsi da abin. Amma a wannan gwamnatin an yi approving. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yaranmu idan suka kai 'yan shekara 7 mu riƙa koya musu yin sallah. A riƙa taho da su masallaci su koyi sallah. Idan yara suka kai shekara 10 aka ga ba sa kulawa da sallah, to a riƙa dukansu saboda ba sa sallah. Kuma sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a raba masu shimfiɗu. Idan 'ya'yanka maza sun kai 'yan shekara 10, to kowa a mai shimfiɗa shi daban. In Allah ya baka iko, kana da ikon da za ka raba ma kowa katifar shi daban da matashin shi da abin rufan shi, ko da ɗakin su ɗaya, to kowanne a bashi katifar shi daban, kuma a bashi matashin shi daban, a bashi abin rufar shi daban. Kada a ga a shimfiɗar da su akan wata babbar katifa mai faɗi su riƙa kwanciya tare, wannan ya murgino da daddare yana zungurin jikin wannan, wannan ma ya gangaro da daddare yana jin ɗumin jikin wannan. Ƙarshe da daddare zakarin wannan yaron ya ɗaga ya riƙa goga ma yaro ɗan uwan shi tun suna yara su koyi luwaɗi. Kada ku yi haka. Ko da yake ma ai ga luwaɗin nan an so da kuɗi ko? Najeriya manya. Allah ya sawaka. Wai an anshi dola miliyan 150 ko biliyan ne? Biliyan 150. An sa hannu a yarjejeniyar halatta luwaɗi da maɗigo da auren jinsi a Najeriya. A gwamnatance aka yi approving. Ka ji wani abin da ya faɗi? Ya ce an yi approving ɗin ne a gwamnatin Muslim Muslim tickets. Jonathan an kawo abin ya yi watsi da abin. Ya ce ba zai goyi baya ba don ya girmama addinin shi da al'adar shi da ƙasar shi. A zamanin gwamnatin Jonathan ya yi watsi da abin. Amma a wannan gwamnatin an yi approving.
Ƙasashe 37 suka yi watsi da abin suka
Ƙasashe 37 suka yi rejecting ɗin abun. Amma gwamnatin Muslim Muslim ticket ta halatta abun, to ta goyi baya. Ka san wasu kafirta mutane a wajensu yana da sauƙi. Wasu sai su ce, don me aka ce gwamnatin Muslim Muslim ticket ta halatta? Ai gwamnatin Muslim Muslim ɗin ta siyasa ce, ba haƙiƙanin musuluncin da ake magana ba ne. Ko daga kafa gwamnatin zuwa yau an daina amfani da penal code da constitution, muna amfani da Alƙur'ani ne da hadisi? A tambaya nake yi. A je wannan national anthem, wannan wasan yara ne.
Gwamnatin Muslim Muslim ticket ne duk za a kwashe manya-manyan mukamai na alfahari a bawa inda ba musulmi ba, maƙiyan musuluncin wa'inda suka yaƙi Muslim Muslim ticket ɗin. Ai malam, ai ma abin nan musulmi ya kamata a ba duk wa'innan manya-manyan mukaman. Amma daidai yake
Tunda an ce nasu ne.
mu muka zaɓo ma kanmu, ai ina ganin ba wani laifi a kai. Mun gane wannan?
Mm.
To sai a rabawa yara shimfiɗu. ‘Yan mata ma in sun kai shekara 10, kowace a bata tabarmarta daban da matashinta daban da mayafinta daban. Ko kuma in akwai hali katifarta daban, matashin kanta daban, abin rufanta kuma daban. Lokaci ya yi ko? Haka ne? To alhamdulillah. To ‘yan uwa al'ummar musulmi, saboda ganin lokaci ya yi zan dakata a nan.